A wani furci da ya yi, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Napoli, Victor Osimhen, ya bayyana cewa lokaci bai yi daidai ba don tattaunawa game da makomata. Ina son in ji daɗin wannan nasarar lashe gasar Serie A mai ban mamaki. Osimhen ya ƙara da cewa, ina farin cikin rungumar soyayyar mutanen Napoli, ina matuƙar farin ciki da su. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta nemi siyan 'yan wasan gaba na gefe na dama a wannan bazarar kafin komawar ta gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai, kuma ana tunanin za ta yi zawarcin Raphinha da Ferran Torres, dukansu 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona ne, kamar yadda jaridar Nan Timin ta bayyana. An bayyana cewa koci mai jiran gado a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Mauricio Pochettino, zai sake baiwa ɗan wasa Romelu Lukaku damar kafa kansa a ƙungiyar ta Chelsea idan ya dawo daga aransa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan, kamar yadda jaridar Gazzetta dello Sport ta bayyana. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham za ta buƙaci a biya ta sama da fan miliyan 50 a lokacin bazara domin siyar da ɗan wasanta Joao Palhinha, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Bayern Munich ke nema, kamar yadda Footy Insider 24/7 ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich a shirye take ta bayar da euro miliyan 60 da ƙari akan ɗan wasa Randal Kolo Muani a wannan bazarar, sai dai an bayyana cewa ƙungiyarsa ta Eintracht Frankfurt tana son a biya ta euro miliyan 120 akan ɗan wasan gaban na ƙasar Faransa, kamar yadda jaridar Bild ta bayyana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea na neman biyan euro miliyan 40 akan mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Inter Milan, Andre Onana, a wannan bazarar. An bayyana cewa ƙungiyar ta Chelsea tana son siyar da mai tsaron ragarta Edouard Mendy, kamar yadda Matt Law ya rawaito. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na son siyan ɗan wasa Bruno Guimaraes akan kuɗi fan miliyan 100 a wannan kasuwar saye da sayar da 'yan wasan ta bazara da muke shirin shiga. Kuma an sanar da cewa ɗan wasan mai shekaru 25 yana kan burin ƙungiyar ta Jurgen Klopp. Haka zalika an bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na Newcastle United a buɗe yake domin ya koma filin wasa na Anfield. A nan kuma a hukumance an tabbatar Joao Pedro ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Wani labari na musamman ya tabbatar da cewa Joao Pedro ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton akan fan miliyan 30 a matsayin ɗan wasa mafi tsada a kulab ɗin a kakar wasa mai zuwa. An sanya hannu kan yarjejeniyar kwanaki 10 da suka gabata tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Watford, kuma yanzu an bayyana yarjejeniyar a hukumance. Ɗan wasa Joao Pedro ya koma Brighton daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Watford. A wani hoto mai motsi, Lionel Messi ya nemi afuwar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain PSG, inda Lionel Messi ya ce, "Na yi tunanin za mu hutu bayan wasan da muka buga kamar yadda aka saba. Na shirya wannan tafiyar zuwa ƙasar Saudi Arabia kuma ba zan iya soke ta ba. Na riga na soke tafiyar kafin wannan lokacin. Ina baiwa abokan wasa na haƙuri kuma ina jiran duk abin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta yanke a kaina," in ji Lionel Messi bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta dakatar da shi tsawon makonni 2 bayan tafiyarsa ƙasar Saudi Arabia, kamar yadda ƙungiyar ta bayyana cewa ba tare da neman izinin ta ba. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa dukansu suna zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Barcelona, Ferran Torres, kamar yadda jaridar Talksport ta bayyana. A nan kuma a cewar ɗan jaridan nan na ƙasar Sifaniya Luis Rojo ya bayyana cewa damar Lionel Messi na komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ƙara raguwa, kamar yadda ya bayyana cewa dokar fair play na kuɗi tana da rikitarwa sosai daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ɗan jarida ya bayyana cewa dole ne kulab ɗin na Sifaniya sai ya siyar da wasu 'yan wasa daga cikin jerin 'yan wasan da yake biya albashi. Kuma an bayyana cewa 'yan wasan da ƙungiyar ta bayyana cewa tana son ta siyar dukansu sun bayyana cewa ba sa son barin ƙungiyar ta Barcelona. A nan kuma a wani jawabinsa, ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Manchester City Jack Grealish ya bayyana cewa Erling Haaland shine mafi kyawun ɗan wasa da ya taɓa gani, inda ya ƙara da cewa Erling Haaland tunaninsa a koda yaushe shine yin abin da ba za ku sake gani ba. Grealish ya ƙara da cewa Erling Haaland yana yin komai don inganta kansa da lafiyarsa. Bayan mun yi horo tare da shi a tawagar ƙungiya, yakan dawowa shi kaɗai ya motsa jiki sosai, ya ɗaga abin nauyi. Haaland yana ɓata kusan awa 10 a kowace rana yana motsa jiki tare da samun yanayinsa mai kyau a wasan ƙwallon ƙafa. Grealish ya ƙara da cewa shi yasa ko da yaushe Erling Haaland ya kasance ɗan wasa mai karsashi kuma ya kasance ɗan wasan da kowa yake kallonsa a yanzu, kamar yadda Grealish ɗin ya bayyana wa jaridar Daily Mail.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu. Lallai fa ko da ka wanke ta da shekinta za ka sake ganin ta. Ina nufin shaddar kantin Mai Buta Investment. Muna da kyawawan shaddojin zamani waɗanda za su dace da kalar jikinku tare da adonku. Tabbas idan ka sayi shaddar kantin Mai Buta, za ka tabbatar da cewa ka yi dacen kayan ƙwarai akan farashi daidai aljihunka. A ɓangaren atamfofi kuwa, kantin Mai Buta lallai ya yi zarra, domin kuwa a nan ne za ku samu atamfa material, atamfa mai hula. Haka zalika a ɓangaren leshi za ku samu Lago lace, lace da scarf, Switzerland tare da dukkan nau'in wani sabon yayin leshi na wannan zamanin. A kowane gari kuke, za ku iya siyan kayan Mai Buta ko da ba tare da kun zo ba, domin kuwa za ku saya kuma a tura muku ko da garin ku birnin Sin ne. Za ku iya siyan kayan mu kuma mu tura muku har inda kuke ba tare da wani tsaiko ko tangal-tangal ba. Ki zo, ka zo, ku zo, ku zaɓa ku darje domin caɓa adon fita kunya a dukkan lokutan bukukuwan sallah ko ɗaurin aure. Muna sai da ɗaiɗai kuma muna ba da sari a kantin Mai Buta Investment. Adireshin yana kasuwar Kantin Kwari, filin parking 'yan Tebura Mall, saman bene lamba 43, ko ku kira mu a lambobin waya kamar haka: 09044040286, ko kuma a lambar waya 08145075291. Muna da atamfa, muna da leshi, muna da shadda, to me ya rage? Kar ku manta, da zarar kun sayi kayanmu, ko da ba ku zo ba, kantin Mai Buta Investment zai tura muku da kayan ku har inda kuke a duk lokacin da kuke buƙata. Hausawa na cewa sayan nagari mai da kuɗi gida. Mai Buta Investment, a harkar kasuwanci mun san darajar kwastomominmu.